Karatun littafin Kano ƙwaryar ƙira matattara alheri. Tarihin Kano tun daga jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda Dr. Muhammadu Uba Adamu ya rubuta. A yau za mu ɗora da bayani akan dangantakar Shehu da sarakunan Gobir. Marubuci Dr. Uba Adamu ya ce, an ce kafin Shehu Usmanu ya fara alaƙa da wani sarki na Gobir a matsayinsa na malami mai mabiya, sai da ya yi shekara 10 yana wa'azin nan nasa. Bayan wannan ne Shehun ya samu shiga cikin ƙungiyar shauran malamai da sarakunan Gobir suka sani. Shekarun da Shehu ya yi yana wa'azi da kuma yawan mabiyansa da halayen da suka ɗauka sun isa labarinsa ya kai kunnuwan sarakunan wannan lokaci, ko ta hannun masoyansa ko kuma ta hannun mahassadansa. Cikin malaman fada wanda suke ganin farin jininsa haɗari ne gare su, don haka suke ɓata tsakaninsa da sarakunan Gobir. Ko ta hannun suwaye dai labarin Shehu ya je kunnuwan masu ƙasa. Sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya yi fushi da shi, kuma ya yi ƙoƙarin ya auna matsayinsa na shugabanci. In ya ga ƙofar da zai iya shiga ya halaka Shehu da ƙungiya tasa, to ya shiga, idan ko bai samu yin haka ba, to ya yarda da shi kuma ya yi amfani da shi don cimma burinsa na yaƙi da abokan gaba tasa, Maraɗi da Katsina kenan. Da wannan niyya ne sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya kira wani babban taro a Magami ranar idin babbar sallah, inda ya gayyaci duk malaman ƙasa tasa da su hallara saboda Idil Kabir. A cikin malaman da ya gayyata har da Shehu Usmanu. Shi kuwa Shehun a wannan lokaci yana yin wa'azinsa ne a wani gari wai shi Faru, kuma daga nan ya tafi gurin wannan taro na Magami. Bayan duk malamai sun gama taruwa, sai Shehu shi ma ya iso a kan taguwa tasa. Da sarkin Gobir ya ga Shehu ya iso, sai shi kuma ya fito za shi filin idi. To a nan fa mabiya sarki suka haɗu da Shehu, sai duk suka manta da bin sarkin suka bi Shehu, suka kewaye shi hagu da dama da baya, duk suna neman albarka. Sarki Bawa Jangwarzo kuwa yana ganin wannan ikon Allah da idanuwansa. Bayan da aka gama sallar idi, sai sarki ya zauna tare da fadawansa, Shehu kuma ya zauna da shauran malamai fiye da 1000 a kewaye da shi. Sarki yana zaune, duk jama'a suna kallonsa, amma bai ce komai ba. Can sai wani daga cikin amintattunsa na fada ya miƙe ya magana yake cewa, ko su wane da wane da kuke neman halaka wannan mutum da mabiyansa a asirce ba za ku iya ba. Wannan aiki sai dai Allah, amma ba ku ba. Wataƙila an yi wannan magana ne don a kauda jita-jitar da ake bazawa cewa sarkin Gobir yana da niyyar kashe Shehu da jama'a tasa. Bayan wannan magana ne sarki ya ce a ba Shehu da mabiyansa awo 500 na dinari sadaka, amma Shehu ya ƙi karɓa. To, an yi yarjejeniya tsakanin Shehu da sarkin Gobir Bawa daga nan. Da Shehu ya ji abin da sarkin Gobir Bawa ya ce a bashi shi da mabiyansa, sai Shehu ya amsa da cewa ya gode, baya buƙatar komai wajen sarki. Haka ma duk wani mai sauraron magana tasa, shi akwai abin da yake roƙo a wajen sarki na alfarma. Sai sarki Bawa ya ce da Shehu Usmanu ya faɗa alfarmar da yake buƙata a yi masa. Sai Shehu ya ce ga su kamar haka. Shehu ya ce yana so sarki ya ƙyale shi ya yi wa'azi a duk faɗin ƙasar Gobir, kuma yana so kada a hana duk wanda yake so ya bi shi zuwa inda yake, ko a hana shi jin wa'azin Shehu. Haka kuma duk mai sa hula a kansa ko rawani a girmama shi, a daina wulaƙanta shi a fada. Duk bayin Allah waɗanda aka kama aka jefa a kurkuku a duk ƙasar ya kamata a sake su. Haka kuma Shehu ya faɗi sharaɗi na biyar, ya ce a daina ɗora wa talakawa harajin da ba za su iya biya ba saboda nauyinsa. Sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya yi wa Shehu Usmanu alfarmar yin waɗannan abubuwa duk, kuma don ya nuna yardarsa ga alfarmar da Shehu ya roƙa. A take nan sarki ya sa aka sako sarkin Zamfara a bar shi daga kurkuku bayan da yana fursuna na yaƙi tunda aka ci ƙasarsa aka kama shi.
Bayan wannan ne sai shi ma sarkin Gobir Bawa ya ce da Shehu shi ma yana da wata sa alfarmar da zai roƙa wajen Shehu. Ya ce yana son Shehu ya yi masa addu'a don ya ci Maraɗi a yaƙi. Shehu ya ba shi Maraɗi, in Allah ya so zai ci garin kafin ma ya sauka daga kan dokinsa. Amma bayan ya ci Maraɗi kada ya ƙara gaba, ya dawo gida. Sarki ya yi wa Shehu alƙawarin yin abin da ya ce. Suka yi wa juna sallama. Shehu ya koma Faru, shi kuma sarki ya tsaya yana kallon ɗimbin jama'ar da suke bin Shehu ba su ƙidayuwa. Da al'ajabin Shehu ya ɗebi sarki, sai ya waiwaya ya ce duk mutanensa, "Ya ku jama'ar Gobirawa, ku dubi wannan Bafulatani, ku san cewa daga kaina an daina yin wani sarki mai cikakken iko a Gobir, sai dai a yi dagaci." Ya maimaita wannan kalma sau uku sannan ya tafi. An yi wannan taro a shekara ta 1777, wato 1777 AD a Turanci. Shehu yana ɗan shekara 33 a lokacin. To wannan shine bayanin da yadda alaƙa ta fara wanzuwa tsakanin Shehu Usmanu a yayin da yake wa'azi da kuma sarakunan Gobir, musamman zamanin sarkin Gobir Bawa Jangwarzo. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji mu da bayani na ci gaba da alaƙar Shehu da sarakunan Gobir.